To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wani madugun 'yan adawa na daga cikin ɗaruruwan fursunonin da gwamnatin Ethiopia ke shirin saki a wani yunƙuri na neman sasantawa. Ma'aikatan lahiya na ta ƙoƙarin shawo kan cutar maƙarau a sansanonin 'yan gudun hijirar Rohingya yayin da ake tattaunawa kan batun mayar da su gida. A Kenya kuma wata sabuwar fasaha ce ake amfani da ita wajen cike ramukan kan hanya. Za mu ga yadda take aiki. Wani madugun 'yan adawa yana daga cikin fursunoni fiye da 500 da gwamnatin Ethiopia ke shirin saki nan da 'yan kwanaki bayan ta yi watsi da tuhumce-tuhumcen da ake musu. Makonni 2 kenan da hukumomin Ethiopia suka ce za su sake duba lamarin nasu. In ji masu sa ido, mutanen fursunonin siyasa ne, to amma gwamnatin Ethiopia ta yi watsi da hakan. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
An tsare ɗaruruwan mutane a Ethiopia bayan zanga-zangar da aka soma a shekarar 2015, yayin da suke gangamin abin da suka bayyana danniyar siyasa da tattalin arziki da cin hanci a matakin jiha da kuma cin zarafin ɗan adam. A jimlace, gwamnati na shirye-shiryen watsi da tuhume-tuhumen da take yi wa mutum 500 da ake zargi, waɗanda ake riƙe da su bisa zarge-zarge da dama. Amma sharaɗin sakin a iyakance suke. Dole ne ya kasance ba a tuhumi wanda ake zargin da amfani da tashin hankali ko ƙarfi domin ƙoƙarin hamɓarar da gwamnati ba, da lalata kayan more rayuwa a lokacin zanga-zangar, ko kuma aikata kisa ko janyo nakasa a jikin mutum. Merera Gudina shine zai kasance wanda ya fi kowa cin moriyar afuwar gwamnati. Fitaccen ɗan adawa ne wanda yake fuskantar zarge-zargen aikata laifi. Amma idan aka aiwatar da wannan sanarwar gwamnatin, zai iya samun 'yanci ba tare da ɓata lokaci ba.
ምን ያገናኘዋል? የእነሱ መታሰር በሌላ ኬዝ
Sakin mutanen ba shi da alaƙa da rikicin baya-bayan nan. An kama ɗaurarin 'yan siyasa saboda dalilai daban-daban, kuma abin da mutane ke nema yanzu wani abu ne na daban.
ራሴ የሚለውን ነገር ትተው ሀገር ብለው ሲያስቡ ብቻ ነው።
Tun da farkon wannan watan ne gwamnati ta ce za ta saki wasu ɗaruruwan 'yan siyasa domin haɓaka abin da ta kira haɗin kan ƙasa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan batun sakin fursunonin Ethiopia da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Jami'an Myanmar da na Bangladesh sun tattauna yau kan yadda za a mayar da dubun dubatan musulman Rohingya zuwa gida. Yanzu haka kuma ma'aikatan lahiya da na agaji suna ta ƙoƙarin shawo kan wata annobar cutar maƙarau wadda ta ɓulla a sansanonin 'yan gudun hijirar na Rohingya waɗanda ke fama da cunkoso. 'Yan Rohingya fiye da 860,000 ne da ke zaune a sansanonin. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Yasin yana fama da mummunar cutar maƙarau. Cutar wadda ƙwayoyin bakteriya ke haddasawa tana toshe hanyoyin numfashin mutum ne, kuma tana haddasa kisa idan ba a yi maganinta ba. Hakanan kuma tana yaɗuwa cikin sauri.
কারোটার কি কোনো খারাপ কোনো red কয়টা ছিল?
Aikin Dr. Halla ne ya yi ƙoƙari ya hana cutar ta yaɗu. Yana jagorantar wata tawagar ma'aikatan jinya. Idan wani mutum ya kamu da cutar ta maƙarau, to daga nan aikin suke farawa. Sun fara aikin nasu ne daga gidan su Yasin. Sai da Rita da Rifa suka yi shiri sosai na kare kansu kafin su shiga gidan. Akwai haɗarin gaske ka kusanci maras lafiya, ko da kuwa an yi maka allurar rigakafi. Wasu daga cikin ma'aikatan jinyar ma sun kamu da cutar. Suna yi wa 'yan gidan bayani akan haɗarin cutar ta maƙarau. Sannan sun ba kowa magungunan kashe ƙwayoyin cuta na antibiotics, waɗanda za su hana cutar ta ƙara zafi. Duk wanda ya yi ma'amala da marasa lafiya na fiye da awa ɗaya yana buƙatar ya yi jinya. Ko kuna samun nasarar hana yaɗuwar cutar?
That we can control it. We are
Muna fatan za mu iya daƙile yaɗuwarta ta hanyar allurar rigakafi da magungunan rigakafi da kuma jinyar masu fama da cutar.
Duk da cewa akwai alamun an kusa daƙile yaɗuwar cutar, ma'aikatan jinyar na ci gaba da aikinsu a wannan sansani inda 'yan Rohingya fiye da 800,000 ke zaune.
To bar kuma mu je ga wasu labaran duniyar. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya rantse sai ya murƙushe sabuwar rundunar Amurka ke shirin girkawa kan iyakar Siriya wadda ta kira rundunar yaƙi da ta'addanci.
A ganin Turkiyyar, rundunar mai dakaru 30,000 wani reshe ne na ƙungiyar PKK ta Kurdawa wadda ta daɗe tana yaƙa. Siriya da Rasha ma suna adawa da sabuwar rundunar. Akalla mutane 20 sun hallaka, fiye da 60 kuma sun jikkata a ƙazamin faɗan da aka gwabza kusa da wani sansanin soja a Tripoli, babban birnin Libya. Taho gamar tsakanin ƙungiyoyi masu gaba da juna ta sa an dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a sansanin na Mitiga, wanda a nan ne kawai jirage ke sauka da tashi zuwa ƙasashen waje daga birnin na Tripoli. Shugaban hukumar tarayyar Afirka ya koka ga Amurka bayan zargin da aka yi wa shugaba Donald Trump na muzanta ƙasashen Afirka ta hanyar yin amfani da wata kalma. Musa Faki Muhammad ya gana da jakadiyar Amurkar a tarayyar Afirkar, inda ya nuna takaicin tarayyar ya kuma jaddada muhimmancin mutunta juna a dangantaka. Ƙasashen duniya da dama na fama da matsalar ramuka akan hanyoyi waɗanda ke janyo cikas ga ababen hawa da ma fasinjoji. To sai dai a birnin Nairobi na Kenya, hukumomi na fatan cewa wata sabuwar fasaha ta cike ramukan a cikin 'yan mintoci za ta taimaka wajen magance matsalar ramukan. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
A wajen birnin Nairobi ana yawan ganin tituna da suka lalace kamar waɗannan. Ababen hawa da ma jama'a na fama da waɗannan ramukan titi, kuma dole ne sai wasu mutanen sun ci karo da waɗannan ramuka a kulli yaumin akan hanyarsu tsakanin gida da wajen aiki. Masu ababen hawa na jin jiki a aljihunsu, kuma waɗannan masu baburan hayar suna shan wuya wajen samun riba.
When you go through a pothole, there is an impact.
Idan ka faɗa wani rami, hakan na lalata maka babur ɗinka. Don haka ko da yaushe muna gareji domin yin gyara.
Wannan wata sabuwar fasaha ce a kasuwar Kenya, wacce kuma ake da kyakkyawan fata a kanta. Inji ne da ke aikin cike ramukan titin a cikin kusan minti 2. Kuma birnin Nairobi na shirin sayan waɗannan injina domin a riƙa gyaran titunan birnin da su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma masu suka sun ce duk da cewa akwai kayan aiki, sai dai akwai matsala ta iya gudanar da aikin. Ƙwararru dai na baiwa manyan jami'an birnin shawara.
By bringing in a machine and you have
Idan ka kawo inji baka warware matsalolin rashin tsari ba, inji ba zai yi aiki shi kaɗai ba. Abin da birnin ke buƙata shine ingantacciyar fasaha da kuma wani kyakkyawan tsari.
Babu tantama waɗannan matuƙa motocin za su ji daɗi idan har aka kauda ramukan titin ba tare da ɓata lokaci ba, amma sai dai barin titunan a yanayi mai kyau shine zai kasance abin da ake fatan gani daga ƙarshe.
Ta fagen wasanni kuma, Manchester United tana fatan cike gibi tsakaninta da kishiyarta Manchester City ta farko a rukunin Premier League. Yanzu haka Man na karawa da Stoke wadda ta yi sabon manaja Paul Lambert. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. A karan farko a wannan kakar wasannin kuma an lashe Manchester City. Liverpool ce ta doke ta da ci 4-3 jiya Lahadi. Ryan Giggs ya zama manajan ƙungiyar ƙwallon ƙafa Wales kan kwantaragin shekara 4. Shekarun Giggs ɗin 44. A baya kuma ya taka leda a Manchester United. Zai maye gurbin Chris Coleman wanda a watan Nuwamba ya koma Sunderland daga Wales ɗin. In ji Ryan Giggs ɗin yana alfahari da aikin kuma ya matsi ya soma. Club ɗin Hannover na Jamus ya yi Allah wade da wasu magoya bayansa waɗanda suka yi kalaman nuna wariyar launin fata ga wasu 'yan Najeriya biyu, Leon Balogun da Anthony Ujah, masu wasa a Mainz. Balogun da ake gani a nan a wani wasan na daban ya rubuta a shahinsa na Twitter cewa an ci zarafinsu yayin da suke atisaye don maye gurbi. Hannover ya nemi a taimaka masa wajen gano masu laihin. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi-ɗuminsu a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.